Assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai.
Yauwa, barka.
Yauwa, ina tare da wa?
Kana tare da Babangida Sarki.
To, Babangida Sarki, gashi ina cikin Nijar a cikin ƙaramar hukumar Gaya.
Na'am.
Kai ɗan nan ne da mun kai haifaffen garin nan ne?
A'a, ni ɗan Najeriya ne ni.
A Najeriya wani gari kenan?
Kano.
Masha Allah, kai ɗan Kano ne. Kai kawo kana?
Kasuwanci ne ya kawo ni nan.
Sana'ar me kake?
Scrap.
Sana'ar scrap kamar me kenan, me ake kiranta da Hausa?
To, kamar tsohon ƙarfe haka, tsohon ƙarfe dai kawai.
A ce dai kamar gwangwan ko a ce jari bola.
abubuwa haka, gwangwan, Yawwa, abinda mutane aka gwangwan, Bola ko kuma dai gwangwan ko gumama, duk ana ba inda ba a faɗi.
Ko kuma a ce bola jari.
Eh, duk
To, masha Allah. To, gashi muna cikin Nijar, kuma gashi abubuwan da suka zo suka kasance na harkar juyin mulki kuma kai ya kawo yanzu kasuwanci yawanci wasu ina ganin ba sa tafiya kamar yadda ya kamata, musamman waɗanda ke shiga tsakanin ƙasashe, a shiga nan wurin, a shiga nan wurin. Ya yanayin kasuwancin ka yake kasancewa? Shin kasuwancin ka ya la'akari ne da sai ka fitar da kai ka ɗauki kaya ka kai a Najeriya, ko kuma ka ɗauki kayan ka kai Benin kuwa?
To, gaskiya dama yanda muke yi, mu muna saye a nan, muna sayarwa a nan. Akwai baƙi wanda suke shigowa, wani lokacin suna fitowa daga Benin, suna zuwa suna saye su fita da shi. Wani lokacin kuma majority ma da 'yan Najeriya ne suke zuwa don su saya su fita da shi. To, amma yanzu kan gaskiya saboda wannan takunkumi da aka sa, a kasuwancin namu ya ɗan tsaya.
To, ya yanayin kasuwar take tafiya kenan yanzu? Kana nufin kenan mutanen da ke shigowa, misali 'yan Najeriya su shigo cikin nan su sai kaya, da kuma waɗanda ke shigowa daga Benin su shigo su sai kaya, yanzu kana nufin kasuwar ta ɗan tsaya na ɓangaren su ne?
Eh, gaskiya ta tsaya saboda baƙi ba sa shigowa yanzu.
To, yanzu kasuwar taka tana tafiya yadda ya kamata duk da ba sa shigowa nan? Kana siyan, in ka sai kayan kana saida su ne, ko kuma ya kake tafiyar da kasuwar yanzu?
To, dama baƙin su ne suke sayan kayan, kuma ba sa shigowa, kaga kenan ta za a sayar? Ana dai ɗan saye kaɗan kaɗan haka. Sakamakon in ka siya ɗin ma ka ta mun siya mun tara kayan ba mai saye.
To, alhamdulillah. Ya kuma batun zaman lafiya a yanzu?
To.
Zaman lafiya.
To, alhamdulillah dai kan muna zaune lafiya, kuma muna zaune cikin ƙoshin lafiya gaskiya.
Masha Allah. Kenan duk wannan abin da ke faruwa ba a taɓa kawo wani abu da zaka ji ko hankali ya tashi, ko a ce kaza ko a ce kaza, daga hankali ya tashi kuɗi, ana cikin zaman lafiya?
Eh, gaskiya lafiya lau. Abinda ma ya ɗan so ya ɗan tayar mana da hankali, abu ɗaya ne da muka ji an ce ECOWAS za ta kawo hari Nijar. To, shine ma abin da ya ɗan so ya tayar mana da hankali, kuma yanzu mun samu labarin cewa ma ta ma janye wannan ƙudurin nata.
To, yanzu wani fata kake wa ita wannan ƙasa da sauran ƙasashe maƙwabtanta kuma wannan abin ke kasancewa, wani fata kake yi?
To, ina musu fatan alkhairi, kuma ina jan hankalinsu da cewar a zauna lafiya, domin tashin hankali in an san farkonsa ba a san ƙarshensa ba. Saboda haka ba abu ne ba abun alkhairi ba ne ba, a guji tashin hankali.
To, masha Allah, masha Allah, Malam Babangida Sarki, godiya muke.
To, masha Allah, na gode, wa alaikum salam.
Assalamu